Karkacewa shirka gaba ɗaya, ya kuma fuskanci tauhidi ɗoɗar. Ya yi mana umarni, ya yi mana wasiya akan girma da haƙƙi na maƙoci, ta yadda Allah ta'ala ya gwama, ya haɗa haƙƙin maƙoci da bautarsa don ya nuna mana girman haka. Allah ta'ala ya haɗa haƙƙinsa na bauta, ya kuma ambaci haƙƙin maƙoci bayan ya ambaci wancan nasa haƙƙin. Sannan kuma Allah ta'ala ya yi umarni da a kyautata wa maƙota kamar yadda ya yi umarni da a kyautata wa iyaye, tare ya haɗa don a nuna maka girman maƙoci. An haɗa haƙƙinsa da haƙƙin iyaye, an haɗa haƙƙinsa da haƙƙin ‘'yan uwa na mahaifa, an haɗa haƙƙinsa da haƙƙin marayu. Wannan yana gwada maka maƙotaka a addinin Musulunci abu ce wacce ta hanyar ta mutum zai iya samun aljanna, kamar yadda kuma ta hanyar ta zai.